Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da takaitaccen bidiyon Musa Kamarawa, wanda Malam Murtala Asada ya jima yana magana a kansa, wanda ya riƙe mukami a tsohuwar gwamnatin Muhammad Bello Matawalle, a taƙaice da yaron Matawalle ne. Kuma da jimawa wato Malam Murtala Asada ya zargi cewa an yi amfani da shi Musa Kamarawa wajen kawai 'yan bindiga kuɗi da kai musu dussa da abincin dabbobi. Mun yi shirye-shirye akan wannan, ina ji sun fi uku ko huɗu. To yanzu kuma ga wani sabon takaitaccen bidiyo da Musa Kamarawa ɗin ya fitar bayan da wato wasu rahotanni suka fito cewa ana zargin wasu daga cikin manyan Najeriya da hannu a ayyukan ta'addanci, wanda sun haɗa da shi wato ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, har da tsohon babban hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya Buratai, wanda shi ɗin ya fito ya nuna, ko in ce ma kafin ma ya magana ina ji Sheikh Faruk Yahaya tsohon hafsan hafsoshi ya fito ya musanta wannan magana, shi ma ya musanta. Mutane da yawa sun musanta wancan zargi da aka yi. To daga ɓangaren shi ƙaramin ministan tsaro ba su kaɗai ba, wasu da yawa an zarge su. To amma waɗannan an fi mai da hankali a kansu a yanzu, duba da wasu abubuwa da suka ɗauki hankali a kansu, shi wancan mukaminsa, shi kuma wannan wato maganganu da suka yi yawa tun kafin ma ya kai wannan mukami, shine Muhammad Bello Matawalle. Shin yana da hannu a ayyukan ta'addanci a Zamfara ko kuwa? Mun yi shirye-shirye da yawa na cece kuce tsakanin ɓangaren sa da ɓangaren mai girma gwamnan jihar Zamfara wato Dr. Dauda Lawal, wanda kowannen su ya je Channels Television yana kare kansa tare da tuhumar ɗayan. An zargi Dauda ya fito ya zargi Muhammad Bello Matawalle tun a wancan lokaci da ya mika kansa ga jami'an tsaro, ya kamata ya fito ya confess akan abubuwan da suke ya aikata ko kuɗaɗen da ake zargin shi da su, ya fito ya bayyana inda gaske yake yi. Ala iyalin mun yi shirye-shirye akan wannan, yayin da shi ma Muhammad Bello Matawalle ya fito ya caccaki gwamnan Zamfara, ya nuna cewa ba haka ba ne ba, kamar yadda aka sami wato kamar zarge-zarge ma har da wata ƙungiya da ta fito ta zargi shi kansa mai girma gwamna wato Dauda Lawal da cewa ya ɓoye 'yan ta'adda ko a gidan gwamnati ko ya ba su kuɗin fansa da sauran abubuwa da yawa da muka fito da su, wanda haka ake ba da amsa cewa a cikin siyasar Zamfara akwai murɗa-murɗa, akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta mayar da hankali akan jihar Zamfara, wataƙila za a iya warware matsalar tsaron Najeriya daga can. Mun yi maganganu akan wannan yayin da muka gabatar da waɗancan shirye-shirye. To a yanzu bayan shi wato ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya wato fitar da sunayen wasu mutum uku da sun haɗa da shi Malam Murtala Asada cewa zai gurfanar da su a kotu, wanda ina ji mai saurare mai jaridar Sahara Reporters sai kuma Idan Mikiya da suka kwafo labarin suka tarjama suka yada. Ɗayan an ce ba a faɗi suna ba akan takardar, sai kuma daga baya ta bayyana Malam Murtala Asada ne ake ƙara. Ala ayi halin waɗannan mutum uku an shelanta za su biya tara kusan naira miliyan 10 saboda ƙazafi da suka yi wa shi ƙaramin ministan tsaro. To Malam Murtala Asada ya saki wani bidiyo wanda a ciki aka ji Musa Kamarawa ya fito yana ikirari yana mai jaddada abin da aka wato zarga Malam Murtala ya zarga tun a baya, cewa shi ƙaramin ministan tsaron ya ainihin wato yi wata alaƙa da 'yan bindiga da ta shafi ba su kuɗaɗe, siya musu mota, ba su abincin dabbobi, wanda aka saba ji a bakin Malam Murtala Asada, wanda hakan yake gaskata wato hujjar da shi wato ko in ce wannan bidiyo ya kawo shi ne don ya gaskaci hujjar da yake dogara da ita wajen cewa in an isa a kai shi kotu, duk wanda yake ganin baka ba ne su haɗu a kotu. Wannan ɗaya ce daga cikin hujjojin da shi Sheikh Murtala Asada yake ganin zai iya fito da su, wala Allah idan aka matsa akwai abubuwa da yawa wannan somin taɓa ne. Ala ayi halin bari mu saurari ita wannan hira wacce aka yi da Musa Kamarawa yana wannan kirari. Wannan bidiyo shi yake tashi a yanzu, ko ina ka je kafafen sadarwa na zamani shi ake saurare, hankali ya koma kai. Bari mu ji me yake faɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musa Muhammad Kamara, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun. Wannan ita ce appointment letter ɗita, kuma har ya ƙara gwamnati babu inda aka ce an kore ni ko an dakatar da ni har muka ƙara gwamnati. Yanzu nake duba media nake ganin takarda tana yawo, an yi ƙarar Malam Murtala Bello Asada, malamin musulunci, akan zargin ya ɓata ma shi ministan tsaro mai ci yanzu suna. Akwai wasu kilif-kilif da na duba na gani na cikin karatuttukan Malam Murtala Bello Asada. So ina ganin in dai akan su ne aka fatawa ko kuma ake ja in ja, to wannan abu ba ƙarya ba ce. Akwai wani kilif da na gani wanda malam yake magana akan an soma 'yan ta'adda motoci. Wallahi summa tallahi billahi allazi la ilaha illa an so motoci an ba da. An ba da mota, an ba Kacalla Halilu, an ba Turji, an ba Ado Aleru. Waɗannan motoci an so su an ba da. Akwai wani kilif kuma da na ga yana yawo cewa an sau dussa an ba 'yan ta'adda. An sau dussa. Wallahi summa tallahi ni Musa Kamarawa ni aka ba kwangila na sau dussa. Wannan bank statement ne wanda ke nuna duka local government 14 na jihar Zamfara. Ga sunan ga sunayensu, babu wanda ba tura man naira miliyan 3 ba. Idan aka haɗa kuɗi naira miliyan 42 su suka shiga akawun ɗina. Na sau buhun dussa 28,000. Kowace local government na san waɗanda na ba buhu 2,000 kuma an ba 'yan ta'adda. Malam Murtala ya taɓa wani clip wanda na ga yana magana akan an kama Haru Dole. An kama Haru Dole wanda babban ɗan ta'adda ne kuma yana da bindigogi fiye da 500. An kama shi ACS, asibitin Gusau suka kama shi. An yi halbe shi ga ƙafa. Sun je an kama shi an tafi da shi a Abuja, ofis ɗin Lamurde. Daga ACS aka kai shi ofis ɗin Lamurde. Matawalle ya tura yaronsa Dr. Bashir Maru, Chairman Hospital Service Management Board, ya karɓe shi beli. Kuma an yi haka. Malam Murtala ya taɓa magana akan gidan da aka saya wa Turji. Billahi lazi la ilaha illa huwa an sai gida, ni na sai gida, kwango ne wani ya fara gina shi ya wuce Makka ya bar shi. Aka zo za a saye, ya ce a yi magana da ƙani ne Alhaji Dan Makwajo da Giwa a cikin garin Fakai, kuma an sai gida, an kammala gida kuma an ba da gida. To ni wannan abubuwan ma da nake ganin abubuwan ma kamar akwai renin wayo ga duk waɗanda abubuwa da mu mun san an yi su. Duk da yake ni ban da wata alaƙa sosai da Malam Murtala, akwai abubuwan da misali yanzu ai bai san su ba. Malam Murtala ya san an sai shanun sata. Ni Musa wallahi summa tallahi ni aka ba kuɗi naira miliyan 88 na kai ma Kacalla Halilu da Kacalla Turji. Na kai musu a sai shanu, kuma an sai shanu akan naira 140,000. Mu kuma an ba mu akan 50,000 50,000. Ya ce mu yi amfani da 10,000 10,000 na transport a kawo shanu. An sai shanu kuma kwangila ce aka ba su su kawo shanun da za a raba da dabbobin da za a raba ma mutane a jihar Zamfara ga sallah. Na kawo shanu har mai shanu wani ya ganni a lambar ƙaura da shanunsa ya biyo an sato su da Batsari ta Katsina. Kuma ya biyo shanunsa, na kira gwamna ya ce a kawo mai shanunsa. Na kawo shanu hannun tasu ga kwamishinan tsaro na wancan lokacin Abubakar Dauran. Aka ce waɗannan shanu manya ne za a bikin ɗiya ta Ruƙayya a Maradun, aka wuce da su. Duk wanda ya zo ɗaura auren na ya ci shanun na ya ci shanun sata. Kuma an yi haka. Don haka ni har in ta tabbata da gaske ne an yi wannan ƙarar, ina roƙon Malam Murtala Asada don Allah ya taimaka ya sa ni cikin shaidun shi na farko. Don zan zo kotu kuma wallahi zan faɗi duk abin da na sani har wanda Malam Murtala bai sani ba, zan je da hujjata kuma in tabbatar ma kotu abin da ake da'awa an yi shi. Kuma na rantse da tsarkin mulkin Allah akwai abin da ma ba a san da shi ba sai gaban kotu zan faɗe shi. Shi kai na Malam Murtala bai san shi ba kuma zan faɗe shi saboda an kawo gaɓar da ya kamata a wa mutane adalci, a wa kowa adalci. Na gode.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama bayan sauraron wannan bidiyo. Kamar da kuka ji, kuma na san da yawa daga cikin ku sun riga sun fara harzuka akan ya ana irin wannan zargin ga mutum ƙarara kuma yake a matsayin ministan tsaro kuma ba wani bincike da yake gudana a kansa. Hankali ma zai iya karkata kan cire Badaru wanda babu wata tuhuma a kansa a matsayinsa na babban ministan tsaro, aka kuma bar ƙaramin ministan tsaro a yanzu wanda yake da waɗannan tuhuma-tuhuma. To hakikanin gaskiya ba zan ce komai akan wannan batu ba. Illa mu ce zarge-zarge suna ƙara ƙarfi, hujjoji daga ɓangaren masu zargi suna fitowa. Ya rage na wanda ake zargi shi kuma ya fito ya kare kansa ya musanta. Ba zan iya tabbatar da wannan zargi kai tsaye in ce haka ne ba, kamar da kuma ba zan iya korewa ba.
Iya abin da zan ce shine muna ba da shawara ga gwamnati da ta yi bincike ta kuma yi ƙoƙari ta yi adalci ga jinanan da aka zubar. Idan ta tabbata cewa waɗanda ake zargi suna da hannu cikin abubuwan da aka aikata, babu abin da rage wa gwamnati sama da ta hukunta su daidai da laifinsu. Kin yin hakan zai sa a buga mata tambarin ta'addanci ita kanta gwamnatin, cewa tana marawa masu ɗaukar nauyin ta'addanci baya. Idan kuma bincike ya tabbatar ba su da laifi, haƙƙi ne akan gwamnati ta fito ta wanke su, ta tabbatar da cewa waɗannan abubuwa da ake zargi ba haka suke ba. Na san cewa akwai abubuwan da zargi zai fito a kansu, idan an koma ta fuskar shari'a suna iya tabbata, suna kuma iya koruwa a shari'ance saboda wasu dalilai da mutane kuma bai zama dole su gamsu da su ba. To amma abin da ake buƙata, gwamnati ta yi abin da gaskiya domin wankewa mutane damuwar da take cikin game da wato ƙaramin ministan tsaro Alhaji Muhammad Bello Matawalle. Yana da kyau mai waiwaye mu ɗauko ita waccan tsohuwar hira da aka yi da shi Musa Kamarawa, wacce aka yaɗa tun a wancan lokacin, yake ba da labarin wasu abubuwa waɗanda suka faru a wancan lokacin, ba wannan lokacin ba. Wannan yayi ne a hannun jami'an tsaro lokacin da ake tsare da shi. Bari mu ji hirar, wala Allah za ta haska mana abubuwa da yawa da ke cikin duhu, za ta kuma sa wato hujjar da shi Malam Murtala ya kawo watakila ta ƙara ƙarfi, mutane kuma sai dai su karɓa su ƙara da haƙuri. Damuwa za ta iya ƙaruwa a kan shi mai girma ƙaramin ministan tsaro. Shin menene haƙiƙanin waɗannan zarge-zarge? Sannan mecece wato haƙiƙanin wato alaƙar sa da su waɗannan mutanen? Shin alaƙa ce ta ɗaukar nauyi ko alaƙa ce ta sulhu, kamar yadda ake faɗi cewa wato ana tattaunawa da su, wani lokacin za a yi yarjejeniya da su akan za su ba saki wasu mutane a ba su wani abu? Duka wannan ana buƙatar sanin haka. Wannan kuma babu wanda zai tabbatar da haka sai gwamnati idan ta yi bincike, ko shi ɓangaren wanda ake zargi ya fito ya bayyana haƙiƙanin abin da yake akwai, wanda rashin fitowarsa ya bayani zai ƙara ƙarfafa zargin cewa abin da ake masa da shi haka ne. Kai tsaye bari mu ji ita waccan tsohuwar hira, wacce ita ma a yanzu an taso ta tana tashi kamar yadda sabuwar take tashi. Bari mu ji ita wannan hira.
Me sunanka?
Sunana Musa Kamara.
Shekaranka nawa da haihuwa?
33.
Ina aka haife ka?
An haihe ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kai wani yare ne?
Ni yaren Bahaushe.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
Me ya addininka?
Addinin Islama.
Da kwai abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in yi maka da Hausa ko in yi maka da Turanci?
Ina so ka yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, haka muke video recording naka. Shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai kan bincike da muke yi a kanka kan fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, korar shanu wato cattle rustling, da kuma kisa da ake ta yi ana ƙona garuruwa. Za ka yi bayani ba tozarci?
Zan yi bayani.
To kana iya bayani mashi.
Sunana Musa Kamara, a ni a Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke garin Isa. Na yi makarantar sakandare ta Nagarta College da ke Sokoto. Daga nan na zarce zuwa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Mahaifina Alhaji Muhammad an yi shi a Kamara, yana da ƙanne biyu, Alhaji Daudu da Alhaji Abubakar. Mahaifiyata an haife ta a garin Bafara, ta hito daga zuri'ar Alhaji Dalhatu Bafarawa, wanda ga su daga ɗakin su bakwai suke, ita ce babba. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa yana binta daga baya, sannan Alhaji Abubakar Dalhatu Bafarawa, Sardaunan Bafarawa, sannan akwai Hajiya Tumba, akwai Hajiya Sahara, akwai Hajiya Hasi, akwai Hajiya Safara. Ni a ɗakin mu ga mahaifiyata an haihe mu mu biyar. Akwai babban yayan mu Bashar, akwai Halilu wanda ke kurma ne, akwai Sa'idu, akwai Aminu, akwai ni kaina Musa. Akwai Basharu, shine babban ɗakin mu yanzu haka wanta take wurin 'yan sanda, domin ana biɗe shi akan 'yan sanda na neman shi shekara ɗaya ta wuce akan shigowa da Haɗa kai da immigration a shigo mashi da bindigogi waɗanda an shigo da su, kuma ya sai da su zuwa ga Malam Ila da Ɗan Ade da Masta. Kuma na shaida an yi haka, kuma na tabbatar yanzu haka neman shi ake yi.
Wane ne Turji?
Turji babban ɗan ta'adda ne da ke dajin Kagara, daga nan abin da ya kai haffa kai. Turji ya shahara wurin garkuwa da mutane da kisan mutane da korar shanu a arewacin Najeriya gaba ɗaya, wanda sananne ne, kowa ya san shi.
Menene alaƙarka da Turji?
Turji amini na ne, ina waya da shi, kuma idan abu ya faru ina kira ne, kuma shi ma yana kira na. Babban amini na ne.
Ka ce Turji suna garkuwa da mutane, suna koran shanu, suna kai hari ga ƙauyuka, suna kashe mutane.
Haka ne.
Idan suka yi kidnapping, a wasu wurare suke aje mutane?
Idan suka yi kidnapping, suna kai mutane can daji wurin gidajensu su ajiye mutane, sai an biya kuɗin fansa.
In suka yi kidnapping ɗin nan, wani irin abinci ne suke ba mutane suke ci?
Shinkafa ce suke ba da fara.
Wani irin kamfani, wanda ake noma ko dai kamfani?
Shinkafa Dangote.
Miya fa?
Ba miya.
Ba miya.
Ba miya.
Ainihin ka sana'a me kake yi?
Ina smuggle na gwanjo da maganin sauro na mutanen Kanawa, kuma daga nan ina sau shinkafa da mai, ina shigowa da su ina sayarwa.
Kana iya mana bayani akan irin bindigogi da suke riƙewa a wurin?
E, lalle suna riƙe manyan bindigogi. Akwai AK-47, akwai wadda ake ɗaura ga mota, akwai kuma wata mai kundu wadda ake harbin jirgi da ita. Wannan su ne bindigogin da suke riƙawa, kuma dukkanin su ga suna riƙa ita wadda ake ce Maduna, sai dai ƙaramin yaro wanda bai daɗe da ɗauka ba shine ake ba AK-47.
Bayan wannan, muna son ka yi mana bayani akan uniforms inda suke amfani da su da takalma, ya ake yi yana kaiwa a gare su, da kuma magunguna da suke sha kuma suke ma kansu allura kafin su je wurin barna.
E, lalle duk sana'ar da suka yi, duk hulɗar da suke yi, suna haɗa kai da Hausawa, don ba abin da suke sai sun haɗa da Bahaushe. Tun daga infomanci, a basu labarin gari, sai sun yi da Bahaushe. Abincin da suke ci sai sun yi da Bahaushe. A uniform sai sun yi da Bahaushe. Hatta shanun da suke zuwa su saya kuma Hausawa ne suke zuwa suna sayan su.
Saye suke ko satowa?
Su idan suka sato, sai Hausa su zo su sayi a hannunsu.
Ka yi mana bayani akan uniform da takalma da magani.
E, uniform suna samun su, akwai wani Dr. Abubakar Hashimu Kamarawa, yana sayan musu da takalmi, yana sayan musu da kaki na sojoji da na 'yan sanda, a hannun shi suke sayan su. Kuma akwai kemis, duk waɗannan ƙauyukan babu garin da babu kemis. Akwai shi a Kamarawa, wani yaro Yahaya yake tsare da kemis ɗin da shi Abubakar Hashimu. Akwai su Kagara, waɗanda namanta sunan yara, akwai su ɗan Tseka, akwai su ɗan Gwandi, akwai su Malawa. Duk yara ne 'yan ainihin jihar Sokoto ke zuwa su yi karatu har technology Gwadabawa, wasu karanto medical lab science su dawo su a likitoci. Su kuma yaran nan suna sai musu da pentazocine, wannan allurar da suke yi ta canza tunaninsu su je su yi ta'addanci. Su kuma suna zuwa suna sayan ta a Shinkafi a hannun Muntari Ajiya da Faburo, haka suke sayan ta. In ma akwai wasu waɗanda suke sa su sun san waɗanda dai su ne maimayan.
Faburo ɗin nan da Muntari Ajiya sunan kemis ne ko dai sunan mutane?
Sunan mutane masu mallaka kemis ne.
Okay. Shi Faburo wani iri ne shi?
Inyamuri ne shi.
Muktari Ajiya fa?
Shi ɗan cikin garin Shinkafi ne.
Kana iya mana bayani yaya tsarin yaransa suke?
Eh, Turji.
Shi amininka me sunan shi ne?
Turji. Lalle shi Turji a gida na inda yake zanne akalla yana da yara sun kai 100 a hannun shi. Sai kuma sub branch da ya yi.
Yaran da ya haifa ne ko dai yaran ɗan bindiga?
'Yan bindiga ne ke ɗaukowa, yana koya masu bindiga, yana ba su bindiga. A nan wurin shi yana riƙe da manyan bindigogi irin waɗanga na mota, Wadda ake ɗaura mota da ta halbin jirgi da AK-47. Sannan a gidan Jaja, wurin gidan Akalla yaran ne tare da shi sun kai 100.
Yaran shi sun kai su nawa? 100.
Yes, waɗanda yake tare da su. Sai kuma wani branch da ya buɗa can akwai.
Suna sa uniform ne yaran?
Suna sa uniform.
Wasu irin uniform suke sa?
Suna sa uniform ɗin sojoji da na 'yan sanda.
To ya suke yi su bambanta kansu tsakanin su uniform ɗinsu da na ma'aikata?
Ba su da bambanci.
Ba su da bambanci.
Ba su da bambanci. Abinda za ka kasa ko ga hanya kaga suka cewa ma'aikata ba ne dauɗa. Saboda shi ma'aikaci ya sa su bisa ka'ida, kuma ya san darajar kaki ne, zai wanke ya gyara. Su kuma sai sun yi datti da yawa.
Ka ci gaba da bayaninka.
Sannan kuma shi daga nan banda waɗannan yaran da suke gaban shi, yana da a nan ɓangaren Isa akwai Ɗan Ƙwaro, akwai Umar na Gona. Waɗannan yan bindiga akalla babu wanda bai da yaro 50-50 a gaban shi. Sai kuma a gidan Jaja, wurin gidan Jaja akwai Sani Black, akwai har Aminu Kanawa, yaransa ne, akwai Ibrahim Sanda. Waɗannan duk wanda zai wani aiki na ta'addanci sai ya nemi Turji, kuma shi ya asasa su tare hanyar da ake Jibiya, gidan Jaja. Waɗannan su ne suke aikatawa, kuma yanzu sun dawo tsakanin Isar Sabon Birni suke aikata wannan ta'addanci.
A wani gari ne aka kashe 'yan sanda?
An kashe 'yan sanda da A garin Dama, a ƙasar Gatawa da ke Sabon Birnin Local Government.
sojoji. Ka iya tafiya washe gari bayan kashe 'yan sandan nan?
An yi haka ne.
Eh, mun tracking naka, mun bi ka har Abuja don mu kama ka mu bincike ka dalilin kashe su.
Haka ne.
Da su suwa suka kashe su?
Turji ya kashe su da su Ɗan Bakwalo da su Ingil. Shi ma Ɗan Bakwalo kacalla ne mai zaman kai ne a wurin. Yana da yara sun yi 150 a ƙarƙashin shi.
Me dalilin tafiyan ka ɗin nan?
Ban da dalili.
Shi Abu Doctor, Abu Doctor Kamarawa, bayan mun kama ka ya kira ka kun yi bayani?
Yes. Ya kira ni ga waya, ina hannunku, kuma na sa hands free. Yake ce ma an gashi an kira shi, an ci an ga motar 'yan sanda wurin gidana, to Allah wa mika faruwa. Na ce yana ina? Ya ce ma yana barikin sojoji, ya fito.
Wani barikin sojoji?
Barikin sojoji da ke Sokoto. Na ce me kake yi ciki? Ya ce shi dai yana bariki wurin mai gida na soja. Har ya sake kira daga baya kuma na sake sa hands free tare ma'aikatanku. Ya ce don Allah ina ina? Na ce gani na rana sau, ina so da Allah ya zo mu haɗu, akwai bayanin da zan bashi. Ya ce ba zai magana da ni ba sai ya ban sojan mai gidan shi, mun yi magana da sojan mai gidan shi. Soja ya ce man ka Alhaji Musa, an ce yan sanda a wurin gidanka. Ni ce ni ba gidana ba wannan ma, yanzu da ina so in gan shi. Daga nan dai ya kashe waya ta, bai sake ɗumi da ni ba.
Kwamandojin Turji da ke gaban shi dawa dawa da wane ne?
Kanne na yi akwai Doso, kanin shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai Susani Duna, yana wurin Turji. Sai a ɓangare ne nan gehen Kagara akwai kwamandoji su Ɗan Bakwalo, wanda Ɗan Bakwalo akalla yara ne sun kai 150 ko su fi. Akwai Bingil, akwai Bello Ɗan Buzu, su ma waɗannan babu wanda bai da yaron da ya wuce ya yi 50-50.
Akwai abin da muka gani a wayanka. An kashe sojoji da daddare, an yada torch, an ɗauki hoton an tura maka.
Haka ne.
Suwa ke tura ma
Kabiru Maniya ne, duk in yayi abu wanda ya rashin kyautawa ga WhatsApp sai ya tura man a WhatsApp.
Akwai banda Kabiru Maniya, wa yake tura ma abubuwa kuma?
Akwai Alashaɗari. Alashaɗari akwai conversation ɗin da muka yi da shi cewa an kama wani gaurtaccen ɓarawo, abokin shi wanda ake cema Mujam'a. So yana ƙoƙarin ya za a yi.
Mujam'a ɗin yana ina ne?
Mai jama'a lokacin yana hannun 'yan sanda.
Ka san a Tarwatse?
Ina san a Tarwatse, yaron Turji ne.
Ya me tsakaninka da Tarwace?
Abin da alaƙa da Tarwatse.
Kai, me sunanka?
Bashar Audu.
Bashar Audu, kai ɗan ina ne?
Ne Tsululu nake.
Sululu a wace ƙasa?
Bakin boda ne.
Kana Nijar ne ko na kai ɗan Nijar ne ko Najeriya?
Ɗan Nijar ne.
Kai ɗan Nijar, da me muka kama ka?
Da taba da ƙwayoyi.
Kayan taba da ƙwayoyin ina za ka kai su?
Na su a Tarwatse ne.
Taba wani iri ne?
Wiwi ce.
Taba wiwi, kayan su a Tarwatse ne?
Eh.
A Tarwatse yana ina ne?
Yanzu yana nan ne wajen Isa da Abuga da samun samun nan suka aiki.
Me sana'a a Tarwatse?
Ta'addanci da kidnapping.
To, za mu dakata daga nan, inda kwai wani bayani za mu ci gaba da video recording naku. Musa, Bayanin gada kai, ina fatan kayi ne ba bisa ga tozarci ba ko bisa ga wani alƙawari.
Allah taimake ka. Ba ranka ba bisa alƙawali ba, sai dai ina da alfarma da nake roƙo. Na yi ba daidai ba, na san na ci amana al'umma, na ci amana ƙasata, na zalunci ƙasata, na zalunci kaina. Yanzu ina neman afuwa daga wurinku, a yi man afuwa kuma a ban Alƙur'ani mai tsarki in yi rantsuwa zan yi aiki da ku. Duk wani ɗan ta'adda, insha Allah na alƙawari duk hanyar da za mu bi a ɗauke ni matsayin ni da ni da su ɗai. In na saba maku, na alƙawari zan yi aiki da ku, ba na alƙawari da kowa, kuma zan yi rantsuwa da Alƙur'ani in na saba maku, Ƙur'anin Allah ya ce mu.
To, amma za ka ba da amininka?
Zan ba da shi, Allah ya taimake ka. Shi ne ka so in ma in fara da shi ne ka so in fara.
Shi kenan.